Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa. Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?
Ƙarin auren Hausawa.
To, assalamu alaikum Malama Fatima. Da Allah, a matsayinki na Bahaushiya, muna wannan program ne muke na online program na TV da radio, cewa akan mu Hausa muna fama da matsalar mace-macen aure, da kuma ana yawan sukan Hausawa da yawan mace-macen aure da kuma yawan ƙare-ƙaren aure. To kuma ana ta cewa malamai su ɗau matakin ko gyara ko nasiha ko ilmantarwa ta yadda za a daina samun irin waɗannan. To amma an ce mai ɗaki shi ya san inda ɗakinsa, shi ya fi kowa sanin inda ɗakinsa yake zuba. Mu ne mazan Hausa, kuma mu ne a cikinmu ne matan Hausa. To a matsayinki na mace a Hausa, a ganinki menene yake janyo yawan Hausawa suke yawan ƙara aure, Bahaushe ce zai ƙara aure, duk da in aka kalle shi a ma'aunai na zahiri za ki ga akwai yanayin matsalolin tattalin arziki da a ƙa'ida bai kamata ya ƙara auren ba, ko kuma ma in ma ya ƙara ɗin kamar rigima ce ko kuma da ƙyar ya ƙara? A ganin ki me ya janyo Bahaushe yake iya ƙara aure alhalin yana da matarsa ta rufin asiri, kuma yana cikin wasu matsalolin tattalin arziki ko kuma wasu matsaloli da a zahiri bai kamata mai wannan matsalolin ya ƙara aure ba, amma duk da haka sai ya je ya kama ƙara aure? A ganin ki me ya janyo haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai Fatima Mustapha Bello. A ganina gaskiya abubuwan da ke kawo matsalolin mace-macen aure da rashin zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Farko, wannan soyayyan kafin su fara gina shi, ya kamata su zauna su duba, ita ta duba ta gani shin wannan ya dace da irin wanda zan yi rayuwa da shi, shima haka ya duba ya gani shin ta dace da irin matan da nike so? A'a, yanzu majority abunda ke faruwa, ƙyale-ƙyalen duniya shi ke rinjayan mu, muke faɗawa ma wasu hanyoyi na soyayya. Yanzu mata, barin mu mata, tsakani da Allah kwaɗayin mu yayi yawa. Mu mata muna da son abin duniya. Kawai yanzu duk namijin da ya zo baka dubawa menene asalin shi, daga ina ya fito, daga ina ya samo wa'innan abubuwan. A'a, in dai yana da abin hannun shi, in dai zai zo ya bayar za a karɓa, to ya riga ya gama komai. Ba za a duba yaya yake ba, daga ina yake, wani kalan ɗabi'u gare shi. A'a, kwaɗayi kawai ya rinjaye mu. So wasu mazan suna amfani da wannan kwaɗayin da muke da shi su bi su cutar da rayuwar mu. Wani zai aure ki, amma mene, da an yi aure duk wa'innan abubuwan da kike samu a wajen shi ya yanke. So kaga daga nan rashin zaman lafiya kuma ya fara samuwa a tsakanin su, ba zaman lafiya, ba fahimtar juna, sabida me? Hanyan da ya ɗaura ta a baya da akayi auren ya ƙi ya cigaba, kuma ita wannan abun ta hanga shi yasa ta kai ga zuwa gare shi. Kaga wannan soyayyan love ɗin ne kawai, ba affection a ciki. In ana son duk inda soyayya zai zo ya zamanto da love with affection, shine zaka ga an samu zaman lafiya da soyayya mai ƙarko, zaka ga har muddin rai ana wannan soyayyan. Amma idan soyayya ne kawai na son abin duniya, gaskiya baya kaiwa ko ina. Shine number one matsalolin mu na mata. Sannan su kuma maza, wani abu da suke yi, ya kamata a ce duk sanda ka zo neman auren mace ka duba ka ga shin wannan tana da tarbiyya da sanin ya kamatan da zan ɗauke ta a matsayin uwar ƴaƴana da zata tafiyantar da harkokin gidana. Ka duba wannan tukunna a ce kafin ka kai ga hanyan a ce ayi aure ko a fara soyayya. A'a, kawai wasu mazan da sun ga mace, an ga farar mace ta ɗau wanka, shikenan an riga an gama komai. Bayan ko wani abun ba kawai a fuska ba ne zaka duba wannan, sai ka zauna ka karanci yaya yanayin mutum yake.
Wani farin ma na magani.
Wani farin ma na magani ne, tabbas haka yake. To ya kamata mu rinƙa zama mu duba wannan, mu ga wannan soyayyan da muke yi na tsakani da Allah ne ko akwai wani manufa a cikin wannan soyayyan. Akwai macen da Maza tsakani da Allah, mata muna da wani matsala a zamantakewan aure. Zaka ga mace kafin ayi aure ka ganta ƙyalƙyal, amma ana auren nan gidanka kai kanka ba zai rinƙa shiguwan maka ba. Can ka ga po, can ka ga kwano, ɗaki ba shara, ba gyara, ba ƙanshi. Yara ai fitsari akan kujera, ko ina gida dai ya zama gashi nan dai, kaga ko ba zai ji daɗi a ranshi ba. Dole zai ji ra'ayin cewan gaskiya ya kamata a ce ya ɗauko matan da zata kula mai da gida, gidan shi yayi kyau. Ba ka dage ka gina gida ka tsara abubuwa, a'a, ka auro mata ta ɓata maka gida ya ɓaci ba. Shi wannan yana daga cikin abubuwan da yake janyowa maza suke ƙara aure, su ce gidansu ya mutu, suna son su tada gidansu. Yau ya je gidan abokin shi wane, ya ga yanda gidan shi yake ƙyalƙyal, matan shi ƙyalƙyal, komai tsaf-tsaf, girki ana mai girki mai kyau, a'a, shi ko gidan shi yana fargaban ma ya dawo. Kaga yana daga cikin abin da yake sa maza, zaka ga wasu basa cin abincin matan su, sun gwammace in zai fita da safe sai ya fita ya je wajen mai shayi ya sha shayi. Idan rana yayi ya je wajen cin abinci ya ci. Zai kai yamma ma wani kafin ya shigo gida, sai kuma ya cika cikin shi, zaka ga ba ruwan shi da abincin matan shi. Me ya janyo mana haka? Sabida me? Bamu ɗauki wannan haƙƙin na gidan miji mun ɗaura ma kanmu muna yin shi yanda ya kamata ba. Yana daga cikin abubuwan da ke janyowa maza suke ƙara aure. Sannan kuma mata da yawa yanzu ba a mutunta miji, ba a ɗaukan wannan auren da wani daraja. Zaka ga mace ta raina mijinta, bata ɗauke shi a bakin komai ba. Wani zaka ga da farko yana da arziki, idan arzikin ya zo yayi ƙasa, ba zata ɗauki wannan a matsayin ƙaddara na rayuwa ba. A'a, sai ta ce don bai da shi yanzu, sai kaga wulaƙanci kala da kala yana shiga tsakanin su. Bayan wannan kuɗin ba shi ba ne aure. Kwanciyan hankali, yau ko miji bai da shi, in dai zaki samu kwanciyar hankali, kuma Allah bai hana shi abunda zai nemo ya kawo dai da za a sa a baki ba a kwana da yunwa ba, sai ka gode ma Allah. A'a, sai kaga wata macen ita fa sai ya yi mata duk wani, sai ya biya mata duk wani buƙatuwanta da take so na rayuwa. Kaga ko ba zaman lafiya a nan, dole a samu matsala. Ba yanda za a yi, komin yaya ɗan adam yana son ya samu kwanciyar hankali da natsuwa a tare da shi. Matuƙar baki tsaya kin kula da mijinki ba, kin yi duk wani abu da ya kamata, dole ko da yake cikin wannan yanayin, ai shi ba dutse ba ne, dole yana buƙatan kwanciyar hankali, ba ko da yaushe a gan shi a fusace ba. Zai je ya nemi wacce idan yana da yaƙinin ita idan ya kawo ta wannan gidan zai samu wannan kwanciyar hankalin da zaman lafiya a gidan shi. Zai samu wannan kwanciyar hankalin da zaman lafiya a gidan shi shine. Sannan kuma mu mata ya kamata a ce idan magana na aure ya tashi, dan Allah ba wai kice dole dole sai wannan saurayi naki yayi miki, ki rinƙa gasa da ai ita ƙawata wance ga abunda wane wane yake mata, nima dole dole sai kayi min, sabida nima in kera tsara in kai matsayin da bai kamata a ce kowa da irin yanda Allah ya tsara mai nashi rayuwan. Kowacce daidai, menene ai Hausan ake cewa, ba na iya karin maganan ba ne. Yawwa, daidai ruwa daidai tsaki, yawwa. Ya kamata ki kwantar da hankalinki. Idan Allah ya baki wanda yake son ki so na tsakani da Allah, to gwamma ki je mai da ki je ma wanda yake da abin duniya. Wannan abin duniyan wani ma ta yiwu ba nashi ba ne, na ƙashin kanshi, arowa yayi, ko kuma ya je ne yayi wani buga-buga, yana da limit wannan abun da zai ƙare. Ke dai mene burin shi? Ya kai ki cikin gidan shi, da ya kai ki shikenan. To idan muka kwantar da hankalin mu, muka tsaya muka bi abun a hankali, muka duba yaya yanayin ka, eh, zai iya riƙe ni, Allah ya bashi dai arzikin shi daidai gwargwado, kuma wannan son da yake min na tsakani da Allah ne, gwamma ki je ma wannan da ki je ma mai abin duniya. Tabbas ba wanda baya son jin daɗin rayuwa, amma mene, ki fara hangen me zai je ya dawo kafin a shiga wannan yanayin.
Yanzu Malama Fatima, ban sani ba, Akwai wanda suke ganin, da muka zauna da su a wannan teburin muka yi hira da su, suna ganin cewa wani sa'in abin da yake janyo wa wasu mazajen ma matar gidan take fita daga kansu, kamar matar ta nemi musu irin abin ne, irin abin nan mai kama da kora da hali. Ma'ana wani abu da kamar ba ta jansa a jiki, kamar shigen abin nan da yaro in a gidansu ba a jansa a jiki, kusan za ki ga yana tafiya kamar kwaɗayi gidan maƙota. Alamar yaro yana tafiya kwaɗayi cin abinci gidan wasu alama ce ta ko gidansu akwai yunwa ko kuma akwai tsangwama, ko da ba yunwa wataƙila yana hannun riƙo ne, wani wanda ba a bashi abin da ya kamata a bashi, sai ya zamanto yana raɓe-raɓe a gidan wasu har yana neman su ɗan san masa wani abunsu. Wasu kuma suna danganta abin da cewa wai kamar suna samun rashin matsalar ko kyakkyawar sannu da zuwa ko karɓar kaya ko tarba ba sa samu daga mazajensu, sai su riƙa ganin kamar ma su auren ya zama musu nauyi, baya ga nauyin financial responsibility da ke kansu, nauyin kuma babu emotional responsibility da kamar suka samu aka sauke daga ɓangaren mata ɗin. Ma'ana irin a ce psycho emotional wani attachment tsakaninsu da matan, ta yadda zai zamanto mutum duk inda ya tafi kwakwalwarsa tana tunanin Allah Allah ma yake gama aikinsa ya koma wurin matan nan tasa, saboda wani emotional experience da ya samu da yake jin ta a ransa. Kamar wannan abin yana cikin wani abu ne, kamar matan ne suke yin wani abu da yake kora mazan waje. Ban sani ba, ke ya kika kalli abin?
Yawwa, kamar yadda na yi magana a baya, mu mata kwaɗayi yanzu shi ke rinjayen mu a majority ɗin abubuwa. 90% ɗinmu abin duniya yanzu shi muke so. Wani namijin tabbas yana da shi ɗin a waje, a sanda yake son ka zai yi maka, amma da zarar an yi wannan auren zaka ga wannan abubuwan da yake yi, wannan abubuwan da yake mata ya ja baya da yin shi. To yana daga cikin dalilin da zai sa ita kuma ya saba mata da yana mata abu kaza, yana mata abu kaza, yanzu ya dawo baya yi. Sai ka ga cewan ita kuma rashin yayi mata wa'innan abubuwan, sai ita kuma ta ja baya da yin wasu abubuwa na gidanta. Zata ce ai nima bai yi min abin da nake so ba, shima bazan yi mai, eh yawwa, nima bazan yi mai duk wani abin da yake so ba. Shine yana daga cikin abubuwan da ke janyo haka. Shi yasa ya kamata a duk inda muke mu rinƙa haƙuri da yanayin rayuwa, yanda yawwa, da yin uzuri da yanda muka tsinci kanmu a rayuwa shine.
Sannan malama, akwai kuma wanda suke ganin suna ɗora wa asiri laifi, amma ni gaskiyar zance ban fiye yadda cewa akwai asiri. Kamar yadda asiri baya rushe gida, asiri baya gina gida, asiri ban tsammaci ita ma soyayya kamar gini ne wanda ake gina shi tsakanin mutum biyu. In an gina ta, ta ginu, in ba a gina ta ba ta ginu ba. Kamar yadda ba asiri ba ne yake gina ta, ba asiri ba ne zai rusa ta. Gini ne wanda mu'amala ce take gina ta. Kuma addini ma an ce addini mu'amala shine addini. Ma'ana ko kafiri ne ka haɗu da shi kake mu'amala shi, kyakkyawan mu'amala da musulunci ya umarci a yi. In dai mutum ya yi ta, wannan ce take sa mu'amalan mutum ce take sa a yi sha'awan ma abin da yake da shi, ba shi kansa ba, personality kansa ba, mu'amalarsa, ma'ana wani abu wanda yake a ɓoye. Dama wannan abin da yake a ɓoye ai shi ya janyo mu'amalar ta ƙullu. To sai ya zamanto kamar yadda kika faɗa, wasu mu'amalar suna samun ta mai kyau da irin in ba kai ba sai rijiya, ni ma in ba ke ba sai rijiya. To amma in ya zamanto aka zo aka zauna, sai a ga wannan abin ya canza, ma'ana kamar an samu wani irin kamar ba matar da ka ɗauko a waje ba ita ce yanzu kake mu'amala da ita. Dole mijin wani sa'in shi ma zai birkice ya zama kamar ba mijin da aka ɗauko ba, saboda ya ɗauko ta ne bisa irin mu'amalar take masa a wancan lokacin. To kamata a ce volume ɗin kyakkyawan mu'amalar nan a sanda ake ta soya soyayya ko ya ƙaru, ba wai ya ragu. Ban sani ba wani comment zaki akan haka.
To, akan dai wannan, mu mata abin da yake fara kawo haka shine tun farkon gina soyayyan nan ya kamata a zauna a fahimci juna tsakanin su wa'innan mutum biyu ɗin. Ku zauna fa cewan ku duba fa cewan wannan ginin rayuwan da zaku fa gina shi ne har muddin rai.
To ya kamata ko me za ku yi, ku zauna ku yi shi na tsakani da Allah a tsakaninku, shine za ku gina ingantaccen abu. Halin da ya san ki da shi a baya, yana da yaƙinin cewan idan an yi aure zai fi ma na baya, a ci gaba, a samu abin da ake so. To sai wani lokaci sai ka ga idan an yi abin da halin da mace take nunawa kafin aure, idan an yi aure sai ka ga ya canza, ya sha bamban. To wannan abin idan ka bincika, tabbas a baya akwai wani abu da da yana yin mata da yanzun da aka zo aka yi auren nan wataƙila ko ya daina ko ya ja baya. Ba kowa ke da uzuri ba, za ta zo ta ce to ya aka yi yanzu abin da yake min da yanzu baya min kwata-kwata. Sai ka ga ta fara cewan ya canza, baya yi, yana matsa hannu, baya abu kaza, baya abu kaza. Sai ta fara mai wasu behaviors na daban, za ta fara misbehaving. To shi kuma a wannan lokacin zaka ga zai ta irin lallaɓa ta, ya ta lallaɓa ta, ya ta lallaɓa ta. Akwai fa limit ɗin da idan aka kai na wannan lallaɓan, idan ta ƙi ta dawo kan hanya daidai, shi ma sai ya barkace, sai ya canza. Kaga duka kowa ya riga ya babbauɗe, ba yanda za a yi a samu zaman lafiya a tsakani. Ya kamata akan ce idan ɗaya ya kauce, ɗaya yana kan hanya ko, sai yayi ƙoƙarin dawo da ɗaya, a samu maslaha a tsakanin juna. To idan fa duka aka babbauɗe ɗin nan, sai ka ga wani lokaci shi ke kawo ma, sai ya ce ai gwamma ma in je in ƙara aure, tunda ita ta riga ta zama haka, ta riga ta canza abu kaza da abu kaza. Wani lokaci kuma mu mata ko ƙawaye su suke zuwa su ɓata mana zamantakewan gidan aure. Wata tana can a gidanta, mijinta fa bai mata kaman wannan ba, amma za ta zo gidanki idan ta ga wannan ta ce ke kika yadda akai kaza, akai kaza, akai kaza, ai kar ki yadda, kar ai bi kaza, kar ai abu kaza, ai ki ce ya miki kaza, ai abu kaza da abu kaza ne ya kamata. Ita kuma mai ƙaramin ƙwaƙwalwa sai ta ɗauka, idan ya dawo ta hau mai bori, ta yi kaza, ta yi kaza. Ita tana can tana gyara nata, ke kuma ta zo nan tana ƙoƙarin ta ɓata miki. Idan wani abin kina tunanin zaki, akan ce dama idan wani yayi abu, yayi rawa an bashi kuɗi, wani idan yayi bulala ake mai. Idan wata ta je ta kwatanta irin wannan ta wuce lafiya, ke bai zama dole idan kin yi ki sha ba. Wani namijin idan mace tana mai duk wa'innan, zaka ga zai ta haƙuri, yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri, amma akwai limit ɗin da fa in an kai ko haƙurin nan zai rufe idon shi, shima yayi nashi rashin mutuncin. Wani lokaci sai kaga irin haka an kai ga mutuwan aure ko ƙarin aure. Idan daga nan sai ta zo tayi ta kuka tana da na sani, wayyo Allah na, ya cuce ni, ya min abu kaza, ya min abu kaza. Ke kika fara cutan kanki, tunda ke kika zo aka baki shawara kika ɗauka, baki amfani da naki hankalin ba. Ke kike zaune da mijin nan, kin san abin da zai yi, kin san abin da ba zai yi ba, kin san yanayin halin shi, kin fi kowa sani. Amma mene, wata ta zo daga can waje, ta zo zata ɗaura ki akan turban tsiya, ta ɓata miki gidanki. Akwai wata da ita ma kusan haka ya faru da ita, su biyu ne su a wajen mijin ma nasu. Tana zaune da miji, ita sai ta ga wai idan yayi ma wancan abu, dan ta ga wancan da abu, sai ta zo ta ce ai bari ya zo, nima sai nai mai hauka yayi min abu kaza. Bayan baki sani ba, ƙila ita tayi fafutukanta tayi ma kanta wannan abun. Ke kina nan sabida kin ganta, a zo a ce miki ai an ga wance wance da abu kaza, ai yayi mata abu kaza, yayi mata abu kaza, ya zo ki mai hauka. Bai zama dole ya ɗau wannan haukan ba. Wallahi wannan haukan da tayi ko shine sanadin mutuwan aurenta, sai da yayi sakin. Sai ta kwarma ihu, wayyo Allah, tayi da na sanin yin abu kaza, tayi da na sani. Nace ke kika cuci kanki, tunda ke kika jawo ma kanki.
Malama, wannan ina da tambaya biyu da ta rage. Wannan abin da kika faɗa sai ya tuna min akwai wani abokinmu da ƙanwarsa tana jami'a, suna zaune da ƙawaye, sai take faɗa irin halin mijinta, yana da shi ba ma abin da ya rage mata sai dai wani yanayi ne kamar shi ba mai yawan magana ba ne. To sai ake fassara abin da kamar muskilanci. To maimakon a kalli akwai halitta, sai kawai ita waccan ƙawar tata, wata ƙawarsu suna aji a jami'a, Sai take cewa namiji ya isa ya min kaza, ba sai in ci abu ta kaza kazansa ba. To tana mayar da zancen nan a gaban mahaifiyarta, sai ta ce to ki kiyaye wannan kawar, ba kawar arziki ba ce. Wannan kawar wani abu take gaya muku ku yi, alhalin ba haka take a gidanta ba. To ba a kai shekara ba sai ko ta zo take gaya baba ta cewa kin ga wannan kawar tamu da kika ce mu kiyaye ta, tace wallahi ashe mijinta mugun dukan tsaya yake mata, amma ta zo tana saita mu kamar indirectly ta hankaɗa mu ta sa mi wani abin da ba daidai ba. Ma'ana kin san akwai waɗanda suke ake kiran su matan da suke tsohuwa akuya mai kai 'yan yara ga barna. Su ba su za su yi barna kai tsaye ba, amma haskawa wasu za su yi, kamar haska kora ko za su yi akan ku yi, sai ya zamanto in kuka yi su ba su suka ce su yi ba, amma suna gaya muku cewa ku namiji ma ya isa yi musu kaza ne. To tambayar da nake so in yi ta ƙarshe shine, akwai abin da ake kira scientific. Misali, duk duniya in aka ce 2 plus 2, duk duniya 4 ne. Ba wanda ya isa ya zo ya ce ai yana da hadisin da ya ce 6 ne, ko hadisi ya ce 10 ne, sai a ce ma hadisin to gaskiya zance ba dai hadisi ba ne. Duk duniya 2 plus 2 4 ne. Duk duniya ko da wani yare 2 plus 2 4 ne. To tambayar da nake so in yi, menene a ganin ki na mace ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu da in dai mace ta yi shi ta kiyaye shi har abada ba ita ba samun mijinta ya sha'awa ya ƙaro wata? Misali, ai a tarihi ta tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai auri wata matar ba sai da Khadija matarsa ta mutu ta yi wafati. Haka ne ko? Kuma ya ce shi Allah bai taɓa bashi mata kamar Nana Khadija ba, duk da bayan ta mutum ma da wata daga cikin matanta ta nuna kishi, sai ta ce ai Allah ya canza ma da wadda ta fita. Ya ce ta ce Allah ya ce mata Allah bai canza min da wadda ta fita ba. To kalmar shine wani sirri ke cikin irin wannan zamantakewa irin ta manya-manyan mata kamar irin su Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Misali, wani irin abu ne ke ma a fahimta ke da mace za ta yi mijinta ba ma zai gwada bin layin hanyar ba, ma zai buɗe ido ya je yana tunanin ya ga wata ba, ballantana ya tunanin ƙaro ta, wanda a iya tunanin ki scientifically amma an ga ki ta mata, in dai mace ta kiyaye wannan, in Allah ya so yadda ta yi wa kanta dafa'i da jalabi na ba ita ba kishiya, sai dai kawai komai da komai miji ya kula da ita. Menene a ganin ki a iya fahimtar ki da mace za ta yi sai dai in bayan baranta ya riƙa cewa shi har yanzu Allah bai sake masa kamar ta ba?
To, da farko dai shine wannan kaga soyayyan, ka so mutum na tsakani da Allah. Ka so mutum tsakani da Allah ba don wani abu nashi ba, a'a, kai haƙuri yawwa da gazawansa, kai haƙuri da mutum, ka so shi tsakani da Allah. Wannan shi ke fara ɗaura mu akan hanyar da mukan cimma burikanmu. Abu na biyu, ki zamanto mace ta gari da za ki rinƙa kulawa da mijinki. Kulawan nan shine mijinki in kin gan shi yana cikin wani damuwa, ki zamanto kin zama kece ta farko ta jan shi a jiki, ki ji menene wannan damuwan nashi, ki rinƙa kwantar mai da hankali. Idan wani matsala ya shiga, ki zauna ya nemi shawaran ki, ya gaya miki, ya ce miki abu kaza da abu kaza ne, ki zamanto ke ce abokiyar shawaran shi, bai da wani abokin shawara da ya wuce shi. Kuma ki zama mai riƙe mai amana, ki riƙe mai wannan amanar. In ya zo miki da matsalan shi, eh kaga ai abu kaza da abu kaza ya kamata a yi, insha Allah an yi abu kaza da abu kaza za mu cimma burinmu, za mu samu mafita. Ki zama ko yaya ne idan kika gan shi cikin damuwa, ke ma ki nuna damuwanki, ki janyo shi a jiki, ki rinƙa kwantar mai da hankali. In wata matsala ce, ku samu ku biyu ku san yanda kuka yi kuka magance wannan matsalan ba tare da wani ya jiyo a waje ba. Ki zama mai kula mai da gidan shi. Yau namiji yana da gida, ba kullum ba ne akwai. Yau abinda yake da shi yau bai zama shine yake da shi gobe ba. Idan Allah ya rufa miki, kina da kema naki daidai gwargwado, yau idan yayi, idan gobe kin ga bai yi ba, mai yin nan ne fa, to ki samu ki taimaka mai, ku haɗu ku rufa ma junanku asiri a yi ba tare da kowa ya ji ba. A'a, ka ga wata macen in yau mijinta bai yi ba, duk duniya sai an san yau fa bai yi abu kaza a gidan nan nashi ba. A'a, ki zama mai rufa ma mijinki, yawwa, eh, ki kwantar da kar ki nuna Idan namiji yana cikin damuwa, ke ma kika zo naki kina kumbure-kumburen, kina ciccije, wannan ƙara mai wani damuwan kike yi. In kin gan shi a cikin damuwa, ki saki ranki, ki ce mai ai haba, ai abu kaza da abu kaza ba shi ba ne, ai ƙarewa ba shi ba ne kuma zai kawo ƙarshen abu kaza, komai na Allah ne, Allahn da yayi abu kaza shi zai yi kaza. Ki kwantar mai da hankali, zai ji sanyi a ranshi. Zai ƙara kuma ƙaunatan ki a zuciya, zai ce eh, yayi sa'an mata. Tunda mene ya same ki cewa in yana cikin damuwa ke ce mai kwantar mai da hankali. Zaka ga wasu matan fa idan mijinsu na cikin damuwa, in suka shigo gidansu wani damuwa ake ƙara musu, sun gwammace su je waje. In za su tunkaro gidan nan zaka ga damuwan zai ƙaru, amma mene ya zama mijinki ko da yaushe ke ce abokiyar shawaranki, shi zai kawo hana ma namiji zaman waje. Ya gwammace ya dawo cikin gida tunda yana da ke. Ko meye za ku tattauna, ko me ke faruwa, kin san komai nashi, ya san komai naki. Ba wani abokin shawara da ya wuce tsakaninku. Ki zama kina kula mai da gida. Tsaftan nan mata ya kamata mu gyara, a rinƙa tsaftace gida, a rinƙa tsaftace jiki da ƴaƴa. Abinci a rinƙa kulawa da yanayin yin girki da yin abinci. Wallahi ba wai dole sai miji a ce ya ije nama, ya ije kifi, ya ije menene da menene a ce za a yi abinci mai daɗi ba. Wallahi daidai wannan ɗan cefanen da yayi, zaki zauna ki raya girkin ki mai rai da lafiya a ci, yafi na gidan da aka ci mai nama. Ki zama kina wannan, yau sarrafa mai abu kaza, yau ki mai abu kaza. Ba zai yi marmarin ya je waje siyan abinci ba, ya san yana da ke. Zai dawo gida zai samu abincin shi mai rai da lafiya. Sannan ta zama tana girmama wannan mijin, tana daraja shi. Mace ya kamata, maza su ne sama da mu, amma mene wani lokaci sai kaga mata mun maida mazajen ba a bakin komai ba, an wulaƙantar da su bayan su ya kamata duk duniyan nan daga iyayenmu ba wani sai miji. Yawwa, su suke ɗauke da nauyin gida, ya kamata mu rinƙa ba su girman su, mu mutunta su, mu daraja su. Idan namiji ya zo ya ce abu kaza yake so, ko da ranki bai so, a matsayin shi na wannan na mai gida, na shi yake da sama da ke, ya kamata wannan abun in dai bai saɓa ma addini ba, ki daure ko ranki bai so, ki yi mai don ki faranta mai. Duk komin ƙiyayyan ki da shi, in dai muddin kina kyautata ma rayuwan shi, wallahi ko ya je waje neman aure, wannan abubuwan da kike mai fa yana nan akan shi fa. Zai rinƙa tunani ya ce kai fa matana fa tana min abu kaza, tana min abu kaza. Ka in yawwa ya ɓata mata rai, ya ɓata min zaman gidana kuma yawwa zai dawo, zai rinƙa tunanin ki matuƙar kin zamanto mai kyautata ma rayuwan shi. Yana tsoron abin da zai ɓata miki shi ma, tabbas haka ne.
Very good. Abin da kika faɗa, akwai wani abu da dama ban so in katse ki ba, da kika ce ko fita waje mutum ba zai riƙa fita hira ba in dai matarsa tana, wato kenan alaman mutum ya riƙa yawan tafiya wani wurare baya zama a gidansa yana hira, akwai alaman macen ce kamar baya damuwa da ya zauna ne saboda yanayin watakila mu'amalarta da shi ko? To me zaki dan buɗa wa mata a nan su kula? Tunda wannan alaman miji yana daɗewa a waje baya dawowa gida, yana tafiya majalisun hira, kin ga kamata ya majalisar hirarsa babba ita ce matarsa. Alamar kenan yana tafiya, alamar hirarsa da matarsa ba ta daɗi kenan?
Tabbas alama ce ta macen nan fa bata kyautata ma mijinta. Shine abu na farko da yake sa wasu mazajen zaka ga sun gwammace su je waje su fira da abokanansu da su dawo gida. Zaka ga mace ne miji da ya shigo zata fara, da ya shigo za a fara ce mai ba abu kaza, abu kaza ba kai abu kaza ba, ya kamata kai abu kaza. Wani lokaci bayi da shi ne shi yasa bai yi wannan abun ba. In yana da shi zai yi, ga masu yin fa. Amma fa akwai mazan da fa ko suna da shi ɗin mugunta ne, zaka ga wani lokaci gaskiya ba za su yi abu ba, amma akwai wanda babun ne ya hana shi yin abu kaza. To zaka ga zai rinƙa tunanin abubuwan da zai dawo gida ya tadda, zai rinƙa zulumi da fargaban ya shigo wannan gidan nashi.
Amma Malama Fatima, akwai, ban sani ba, ai kin ga su ma abokan nasa ba zuwa yake su roƙe shi wani abu ko ya ba su wani abu ba. Ni a tunanina hirar da ake a gidan ba ta da alaƙa ma ko za a ce da akwai abu ko babu.
Kamar ina tsammanin ko hira ce dai ba daɗi, misali wata suna magana da mijinta tana hantararsa ko kuma tana masa musu, ko kuma musu akan abin da bai kamata ba, wanda musu ma akwai haddin da yake kawo, addini ya hana shi, saboda wani sa'in musu yana kawo ɓacin rai, yana kawo jayayya, jayayya kuma tana kawo rashin ganin girman juna. Ban sani ba, kin ga ai ba wai lalle kawai dan dai za a tambayi mutum abu ne a gida zai iya zama a gida ba. In dai dan hira ce, ai kin ga su ma abokan nasa ba wani abu suke tambayarsa ba. Ba kya ganin kamar hira ce wataƙila ba ta yin daɗin da yake so, misali da irin kalmomin nan na soyayya, sweetheart, honey, shigaken da duk abubuwan da ake faɗa su, ta ƙarar da su, shi ma sai mantar da su, sai ya zamanto kwata-kwata hirar ba ta daɗi.
Tabbas da haka din haka. Akwai wasu daga mu, daga matan har mazan, akwai wa'inda ba mu da manner of tongue. Ya kamata a ce duk inda za mu yi magana, ko da babba ko da yaro, akwai yanayin manner ɗin magana da za mu yi da ta dace a yi maganan nan. To ke mace, a matsayin shi na mijinki, ya kamata akwai wani respect na daban da ya bambanta da wanda kike ba ma kowa zaki rinƙa bashi. To zaka ga wasu matan mazajen nasu basa respecting ɗinsu, basa sanin yanayin maganan da za su yi musu, kawai kowace magana ta zo sai dai a yaɓa musu. Kaga wannan ko yana daga cikin abin da zai sa kai zai ce to anya wannan ma ko firan ne ko in an fara zaka ga an samu matsala, an ɓaɓe, sabida me? Yanayin kalamai da take faɗin mai ba respect a ciki, kowace magana kawai ta zo mata sai dai ta gayan mai. To ka gani, ko da ana cikin, ko da ran shi ya ɓato a waje, idan ya zo gida, in kuna ɗan cikin firan nan, kina ɗan jefa mai kalamai masu daɗi, kina jan shi a jiki, ai abu kaza da abu kaza, labarai dai masu daɗi haka, kin san yadda zaki kwantar da murya ki magana, zaka ga zai janyo miji ya gwammace ya zauna da ke yayi wannan firan. Amma mene? Rashin iya magana. Iya magana shi ma, iya magana wani ilimi ne na daban. Rashin iya magana yana hana gaskiya namiji zama da matar shi yayi fira. Zaka ga ko ba ma miji ba, akwai abokanan hulɗanta, zaka ga ba a son yin magana da ita, za a ce mene? Bata iya magana ba, kowane magana kawai ya zo mata yin mai take yi.
Wannan abin da kika faɗa gaskiya ne. Akwai wani scholar da ake kiransa McLuhan, yake cewa a wurin isar da saƙo, kamar da kika ce iya magana, ya ce "The medium is the message." Yanayin ka koyi ka gane ya kamata ka isar da saƙon shine saƙon, ba yadda ka ba saƙon ba ne saƙon. Ma'ana yadda misali akwai wanda in aka roƙe shi, in za a roƙe shi miliyan 1 ko a jikinsa ba zai ji ba, amma ko ₦5 aka roƙi wani sai ya ji ransa bai daɗi ba, saboda an roƙe shi ta bakinki ba da sigar da ya kamata a roƙi wanda ake roƙa. Misali, kamar misali mutum bawa da Allah, ai yadda ya kamata mutum ya roƙi Allah ba haka yake roƙon abokinsa ba. Haka kuma yadda ya kamata, misali Allah mu addu'a muke masa, amma in mutum da mutum ne, na ƙasa da kai kuma roƙonsa kake, ko na sama da kai roƙonsa kake. Shi kuma addu'a Allah shi kuma addu'a ne, shi kuma kamar na sama shi kuma umarni zai bayar. Shi na saman zai tambaye ka abu, umarni zai baka. Na ƙasa da kai kuma zai tambaye ka abu, roƙon ka yi. To kamar wannan ta bakin naki, watakila akwai rashin wannan kiyayewar. Na haka malama, muna godiya da wannan gudunmuwar da aka gaya mana. To saboda haka in an samu lokaci muna so a taimaka a yi nazarci ya za a yi a ba wa mata ya ya kamata a riƙa magana da miji, watakila tunda shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Da Allah malaman, an samu dama muna so a zo a bamu wannan contribution din. Kuma idan Allah ya sa mutane sun turo da comment abin da ya shafi ko reaction ko kuma contribution ko kuma improvement akan abin da kike faɗa, malama, za mu ƙara kiran ki domin ki ba da amsoshi akan wannan contribution da kike ba malama. Mun gode.
To shikenan, ni ma na gode sosai, Allah saka da alkhairi.
To assalamu alaikum malama.
Me ke janyo mutuwar auren Hausawa?